To anan kuma an yi kira ga mata da su ƙara jajircewa wajen yin sana'o'i domin dogaro da kansu, game da tallafawa mazajensu da kuma kulawa da tarbiyyar 'ya'yansu domin ci gaban al'umma baki ɗaya. Wannan kiran ya fito ne daga bakin kwamishiniyar mata da ƙananan yara da masu buƙata ta musamman a jihar Kano, Hajiya Amina Abdullahi Sani HOD, a yayin gudanar da bikin ranar mata ta duniya wanda aka gudanar a ɗakin taro na Coronation Hall da ke gidan gwamnatin jihar Kano. Abokiyar aiki Humaira Tijjani Abdulkadir ta halarci wajen taron, ga kuma rahoton da ta haɗa mana.
A nata jawabin, kwamishiniyar mata da ƙananan yara da masu buƙata ta musamman ta jihar Kano, Hajiya Amina Abdullahi Sani HOD, ta bayyana makasudin wannan taro har ma da abin da suke so su cimma game da muradan mata da kuma ci gaban su.
A rana irin ta yau mai matuƙar tarihi, inda duk shekara ake bikin ranar mata, a nuna cewa mata muna da mahimmanci a duk duniya. Ko lokacin annabawa an Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala ya fifita mata kuma ya nuna mahimmancin mata. Saboda haka wannan rana yau ranar mu ce, duk da dai an yi a 8 ga wata, amma wannan watan aka ce this is the month na mata, a women's month, wato watan mata. Daga farko har zuwa ƙarshen wannan wata ana bikin ranar mata. Shi yasa muka zaɓi yau saboda azumi da muke ciki, wata mai albarka. A yau ina yau mata 'yan uwana murna, kuma a bisa sahalewa mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf da kyautayinsa da kuma yadda ya jajirce tunda aka rantsar da shi yake ta harkoki na tallafawa mata a fannoni daban-daban daban wanda lokaci ba zai bani lissafo su ba, kuma mata kuna nan ku ne shaidu. Ba zan cika ku da surutu ba saboda azumi, ni ma gaskiya ƙarfina ya zo ƙarewa. Nake muku fatan alkhairi, kuma nake shaida muku, mai girma gwamna saboda wannan rana akwai tagomashi daban-daban daban da muka zauna ni da shi muka tattauna, kuma Allah ya yarda za ku fara jin shi ɗaya bayan ɗaya. Kafin yanzu in zo in fara zagaye na ƙananan hukumomi cewa ciyamomi da matansu ku tashi tsaye akan harkokin mata. Gwamnati ita kaɗai ba za ta iya ba, saboda haka aka samu ciyamomi kuma aka samu matan ciyamomi a tallafa harkokin mata. Ni ma'aikaciya ce ta mata from the grassroots. Na san what it takes, na san me ake koya wa mata. Yawancin women centers na 44 local government sun yi collapse. Zan bi ƙananan hukumomi ba ƙananan hukumomi tare da ciyamomi da matan ciyamomi. Za mu sa a gyaggyara su a ƙarƙashin ciyamomin ƙananan hukumomi. A nan ne za a riƙa koya wa mata sana'o'i.
Ita ma nata a ɓangaren uwar gamayyar ƙungiyoyin mata ta ƙasa, Hajiya Gambo Abdullahi, ta yi kira ga mata da su ƙara haƙuri da jajircewa wajen zamantakewa da neman na kai domin samar da ci gaba a duniya.
Rana ce mai albarka ta ƙungiyoyi ta mata daban-daban ta duniya. Kuma abin da ake buƙata da ita shine a zo a yi farin ciki, a nuna godiya ga gwamnati ko da ƙungiyoyi waɗanda suke tallafa wa al'umma, suke tallafa wa mata da ƙananan yara. Alhamdulillah, duka wata ƙungiya da muke zatonta a wannan wuri ta halarta. Kuma gaskiya kowace ta ba da gudunmuwarta. Babu abin da za mu ce da mai girma gwamnan jihar Kano da mai ɗakinsa Hajiya Maryam Abba Kabir Yusuf sai Allah ya saka musu da alheri domin sun shiga harkokin mata a jihar Kano. Mai girma kwamishina, Allah ya saka miki da alkhairi. Wannan ƙungiya ta National Council for Women Societies ƙungiya ce wadda take ita ce uwar ƙungiyoyi ta duniya. Kuma ita ce ƙungiya wadda take kula da harkar mata da ƙananan yara da matasa. Muna kira a gare ku a wannan rana da a yi haƙuri da yanayi na rayuwa, a yi haƙuri da yanayi na rayuwa da tarbiyyar 'ya'ya da zamantakewar aure da kula da lafiyar 'ya'yanmu da
Su ma wasu Daga cikin mahalarta taron, musamman ɗalibai mata, sun bayyana yadda suke kallon wannan taro da kuma tasirinsa ga rayuwarsu.
Gaskiya ba abin da zan ce dangane da wannan taro sai dai abin ya burge ni sosai, kuma abin ya zaburar da mu a matsayin mu na matasa masu tasowa. Mu ma insha Allah za mu yi ƙoƙari mu ga mun ƙara ƙwarara ma 'yan uwanmu mata gwiwa, saboda duk mutumin da ya hidimta wa mace ko kuma ya gyara rayuwar mace, tamkar ya gyara rayuwar al'umma ne baki ɗaya. Ina ma kowa fatan alkhairi.
Gaskiya mun ji daɗi da wannan taro da aka yi. Ba abin da za mu ci da wannan taro sai godiya. Mun ƙari abubuwa da dama bisa wannan taro da aka yi. Gaskiya taro na mata taro ne mai muhimmanci, da abin da mutum bai sani ba ya kamata a ce ya sani. Gaskiya dai wannan taro ya yi sosai.
Gaskiya na yi matuƙar farin ciki, domin ni tun da ake ranar mata ta duniya ban taɓa halartar taron da ya burge ni ya bani nishaɗi ba sosai irin yau. Gaskiya na ji daɗi, kuma insha Allah ni ma zan taimaka 'yan uwana mata akan harkar wayar musu da kai, musamman mu kaga mu ma'aikatan lafiya ne, dole daga kanmu za a fara ganin canji. Insha Allah zan yi ƙoƙari 'yan uwana mata na nan da na ƙauyuka zan taimaka musu wajen wayar da kansu, domin kasan ana cewa mace ita ce farko.
Daga ƙarshe, kwamishiniyar ta bayar da lambobin yabo ga gwarazan mata da suka jajirce wajen koyar da mata sana'o'i, tare da ba da tallafin dogaro da kai ga mata 986 don ci gaban matan karkara. Taron ya samu halartar manyan mata da dama da kuma wasu manyan ƙungiyoyin kare haƙƙin mata da ƙananan yara da masu buƙata ta musamman. Humaira Tijjani Abdulkadir a labaran Muhasa.